To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2024. A al'ada muna lalubo Idris Ɓamɓarewa mai 'yan dambe mai 'yan solo a wannan zaure domin mu ji wanne gumurzu ya shiryawa masu kallon gidan, masu kallon dambe a gidansa a sati. To a wannan lokaci ma ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun ƙara lalubo Idris Ɓamɓarewa domin mu ji wanda gumurzu ya shirya a wannan ladi mai zuwa. Wannan ladi da ta shuɗe mun san abin da ya faru, an yi fafata wani wasa a cikin gari, don haka ba a yi wani dambe a wannan gidan dambe. A wannan rana za mu huce, za a ko da kan bakin kanti ma albasa. Zan ce za mu huce wa 'yan kallo zuciya ko?
Allah ya.
To kafin dai waɗanda wangwaya da wani ke tare ne.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Umar Idris Bambare, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya kuma sarkin yaƙin injiniya AS Le. A damben da za mu gabatar a wannan sati shine dambe tsakanin Sokwara da shi da garkuwar Cindo, damben naira ɗaya naira 200,000. Sai kuma dambe na biyu wanda muka shirya, Bahagon Alikawoji da shi da Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda. A dambe na uku kuma shine wanda muka sa Dogon Messi da Autan na Aisha. A dambe da muka sa dambe na naira ɗaya naira 700,000. Sannan akwai dambe wannan yaron, shahararren yaron nan da ya tashi yake tashe a arewa, wato a Kaddara Autan Dan Munza, za su maimaita damben shi da shi da mai kacau kacau. Akwai dambe da yawa wanda muka hada a wato a ajon da za a yi wa garkuwar kurma, wanda ya kai shekara ɗaya yana gwagwarmaya a wannan gida. Mun ga ya kamata mu ci gaba da fara yin ajo, so mun fara da shi masha Allahu a gefen Gurmaɗa kenan. Wannan sati ina gayyatan ƙungiyar supporter na dambe na Najeriya da kudu da arewa da Gurmaɗa zuwa wurin wannan ajo da za a yi na garkuwar kurma, kuma za mu musu damben da ba a taɓa yi ba a cikin wannan gida saboda kwantar musu da hankali da kuma nishaɗantar da su masha Allah Aliyu Muhammad.
Ka san da zan ari bakin ka in ci albasa, an ce tunda ba a yi damba wancan sati ba za mu huce wa 'yan kallo zuciya.
Ai duk haɗawa za mu yi.
Sai na ga ka in zo in ci baki a kila ko Gwamnati daga bakin ka.
Duk haɗawa za mu yi. Shi yasa ma muke tara 'yan wasan gaba ɗaya.
To masu kallo, mun san wannan ladi kamar yadda Idris Ɓamɓarewa ya faɗa, akwai shahararren dambe wanda za a fafata tsakanin Sakwara Shagon Habu daga ɓangaren Jamus da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na naira 200,000. Sai dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoje da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Sai dambe na uku tsakanin Dogon Messi daga ɓangaren Jamus da wane ne ma ɗayan?
Dogon Messi da shi da Autan na Aisha.
Da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai Kaddara Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus da mai kace kace ɗin mai ƙarfi ne fa Ɓamɓarewa. Ya kake haɗa shi da Kaddara ne?
To ai mu yanzu Kaddara ba wanda ba zai damba da shi ba.
Sai dai ka san shi yana akwai wayo ne.
A to kuma ai dama shi ai wa shi damba dama wayo ce.
Ka san mai kace kace ɗin fa in ya taho kamar jirgin ƙasa ne.
Eh, ai to dama haka wasa take.
Idris Ɓamɓarewa, wai me yake jan hankalinka wajen zuba wannan zunzurutun kuɗi? Naira yanzu mun lissafa damba na kusan naira 700,000 fa.
To ai kai Abin da yake faruwa shine kuɗin dambe na masu dambe ne.
Me yake jan hankalinka wajen zuba wannan zunzurutun? Anya ba ni ba tubiya zan fara yi ba Eh.
Eh, ka tube. Ka tube he mai da ni da kai. Kuɗin dambe na dambe ne. Kar ka ce ka je ka kafa dambe ka ce kai kuɗin kawai in ka samu wani wasu biya bukatun ka zaka biya. Abin da ka samu gidan dambe dama na yan dambe ne da makaɗa da yan dambe da kuma sauransu. Kuɗin dambe na dambe ne. Sannan kuma muna kira da masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. Mu kungiyoyi mun yi zama a wannan zuwa da aka yi. In masha Allah za mu dawo da damben na interstate wanda za mu fara a jihar Katsina. In Allah ya kai mu, idan lokaci ya zo za mu gaya wa 'yan kallo. Za mu yi tururuwa in masha Allah za mu je jihar Katsina. Wanda mun nannaɗa shugabanni na wannan ƙungiya na wannan tafiyan damben, wanda mutane da yawa daga ƙasashe suna ba mu gudumawa, har da 'yan majalisunmu da sanatocinmu da kuma gwamnoninmu sun ba da gudumawa sosai.
Ka san Ɓamɓarewa,
Kamar mu gwamnatin jihar Nasarawa yanzu ta ware 'yan dambe guda shida wanda za mu tafi duk wata jiha da za a yi dambe, za ta ringa biyan su kuɗin abincinsu da allowance ɗinsu da hakkinsu da wurin kwanciyarsu. Gwamnatin Nasarawa ta ɗauke nauyin wannan abin.
Ɓamɓarewa. Ka ɗan taɓo wa inda yake wa 'yan kallo ƙaiƙayi. Wannan dambe na interstate Da kuka dawo da shi. Me ya ja hankalinku wajen dawo da wannan wasa?
A dama ai muna yi.
Ya, amma ai kun daina da.
A'a, saboda ruwa ne. Damina ne shi yasa dama muka daina, saboda lokacin damina kuma arewa bana mun samu ruwa sosai. To kuma yanzu ruwa ya tunda ya fara sagaitawa za mu fara, saboda ganin lokaci na azumi. Duk wata za mu yi a jiha ɗaya. Duk wata za mu yi jiha ɗaya. Za mu je jihar Nasarawa, za mu je Niger, za mu je Kano, za mu je Katsina, za mu je Jigawa, za mu je Kaduna. Jihohi dai muna son mu yi kamar jiha bakwai insha Allah.
Wasu suna ganin cewa ko dai kun ji ƙorafin mutane ne na wasu suna ganin kamar kun sauka daga al'adar damben nan, kun koma kun bi wani harka, kun sauka daga yadda al'adar take. Ko wannan ƙorafin kuka ji kuka ce to bara ku dawo ku faranta wa masu kallo rai.
Shine amma ka san Hausawa suka ce duk wanda yake gaskiya dole ya dawo ta.
Eh.
So mun zo mun duba ne mun hanga ya kamata kar mu saki al'adarmu.
Eh, eh, da kun sake ta kenan.
Saboda idan muka saki al'adarmu akwai matsala.
Eh.
Saboda kaga a wasannin da aka yi a wannan lokaci an samu ƙalubale sosai wanda an yi dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Alhassan.
Mm. Mm.
An yi damben nan amma ba ta yi wa 'yan kallo daɗi ba, saboda da arewa da arewa kana kishin kowa.
Mm. Mm.
Masoyan Alhassan su ne masoyan Ali Kanin Bello.
Eh, duk ɗaya suke.
Sannan masoyan Bahagon Ali Kawoji su ne masoyan Auta biyar.
A watan yan biyar haka ne.
To wannan abin yana daburtar da 'yan kallo. To amma duka wannan abu ne wanda ba tsarin mu ba ne, mu ba mu da hikima akai kuma ba mu da dabara akai.
Mm.
Sannan kuma duka alkalan wasan nan ba mutane ba ne wanda suka san menene dambe.
Mm.
Mutane ne wanda aka ɗauke su daga baya, kuma kaga ba mu da hurumi akan su tunda abu ne na kamfani.
Mm.
Wannan ra'ayinsu ne, kaga su za su yi hukunci akan abin su.
Mm.
Saboda haka mu akan wadda mu za mu iya namu daban wanda za mu yi hukunci akai.
Mm.
Saboda haka mu damben mu da kudu da gurma da gurma ba za su yi damba ba.
Mm.
Da kudu da kudu ba za su yi damba ba. Da arewa da arewa ba za su yi ba. Za mu maida damben mu yadda da yake.
Mm.
Amma kuma muna tare da su.
Ya batun buge ka ka tashi?
A'a, an buge ka ai ka faɗi kenan.
Eh, ku ba ku daga cikin wannan tsarin?
A'a, ba mu da wannan.
To kai kana ganin wannan tsarin ya fitar daga tsarin dambe kenan?
Ba kowa da yadda ya zo da tsarin shi. Ai za a Hausawa suka ce ai da sarki goma zamani goma.
Mm. Mm.
Yadda suka bullo da nasu daban, yadda muka bullo da yadda muke namu daban. Dama can su samu muna yi kafin suka yi ra'ayi muna yi.
To wasu za su ce ai yanzu za ku zama kishiyarsu.
A'a, mu ba to sun same mu muna yi, su ne su kishiyan mu ko kuma mu ne kishiyan su.
A ku ai kun sauka kaman kun daina.
Mun daina yanzu? Kai dai ka daina.
Eh, da sautu ku same kuwa.
Yanzu ba ma yi. Ba maganar dainawa. In ka ga mun daina to mun mutu.
Eh. A wannan shiri ko kuma in ce a wannan wasa da kuka ɗauko. Eh, a takardar da kuka ba 'yan jarida mun ga kun sa akwai shugabanni na ɓangaren nan uku, ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa.
Duka muna da mitin da su.
Duka kuna tare da su.
Duka muna tare da su kuma za mu yi mitin da su, mu yi zama. Mu yi zama dama tuntuni abin da muke nema kenan. Mun gaya musu a kira mu mu zanna mitin.
Mm.
To su ma shugabannin akwai masu matsala a cikinsu.
Mm.
Saboda idan ba za ku kira mu mu kungiyoyi ba, mu muke da gidajen dambe.
Mm.
Idan ba ku kira mu ba, aka kira jihar Katsina, aka kira Kano, aka kira Nasarawa, aka kira Abuja.
Mm.
Kaga dai yanzu inda damben yake da ƙarfi kenan.
Mm.
Idan ba ku kira mu ba, ba za ku gane meye matsalar mu ba.
Mm.
Idan mu ba mu zanna da ku ba, ba za mu gane meye matsalar ku ba.
Mm.
To dole duk wani ƙungiyar dambe ya san cewa supporter shi yake ɗaukan dukiyar shi ya alheri, kuma dalilin wannan alherin ci gaba ne.
Mm.
Mu sun zama to kamar iyayen gidanmu ne idan suka girke girman su.
Mm.
In kuma ba su riƙe girman su ba, ba wanda za mu ba shi girman shi, saboda mu muke shan wahala, saboda ƙungiyar dambe wahala ce.
Mm. Mm.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda ba zai yiwu ba ina ƙungiyar dambe ni zan je ebo yan dambe daga birnin Kebbi ko ebo yan dambe daga Sokoto ko daga Katsina ko daga Kano, sai ka zo ka ce a dan dambe yana Maraba, ka ce a kai ina son ganin ka diye diye, a ina son ganin ka je Kano kai dambe, ina son ganin ka Katsina ka je kai dambe, kuma bayan ni kuɗi bayan ni kuɗi na bashi ya zo wurina.
Mm. Bayan kuɗin ka kasa. Mm.
To abin da muke so za mu yi zama da su, su bar ɗan dambe ya zanna inda ra'ayin shi yake so.
Mm.
Saboda ko mace ka aure ta tana iya zama da wanda yake kyauta mata
In ya gama in ya gama jingarka duk inda yake so ya je sai ya tafi.
yake ra'ayi ya je.
Mm.
To amma idan ɗan kallo zai sa ɗan dambe by force ya bar inda yake ra'ayi, to nan ma fa matsala za a samu.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka mu dai muna ba su girma iya girman da za mu ba su. To za mu yi zama da su a jihar Katsina, kamar su Alhaji Yaya Kashi Ankari, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Tanko Darakta, su Alhaji Baba Gambo na Kuzo, har su Alhaji Babangida Katikan Mabalwa.
Mm.
Duk wani supporter na dambe babba za mu yi zama da su, kowa a kare mai hakkin shi, saboda iyaye ne a wurinmu, kuma dole ne mu ba su girman da Allah ya ba su. Saboda duk mutumin da zai zo ya alheri ma makaɗi da ɗan dambe, mu masoyanmu ne.
Mm.
Amma abin da zai direct inda ake ba da ɗan dambe, a ce ni na bashi kuɗi ya zo ya dambe gidana, ka ce a ya bar gidana ya tafi Kano, ko kuma ya bar gidana ya tafi Katsina ya je ya dambe, kuma ni alhali ya ci kuɗi na, To ni kuɗi na da na bashi ya tafi a banza kenan.
Mm. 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 Mm.
To wannan yake sa kungiyoyi aka kamar suna da matsala ko kuma aka kamar mu muna da matsala. Kuma mu ma haka ƙungiyoyin za ga dan dambe yana Katsina, ƙungiyar Katsina ta bashi kuɗi, ka ce ai ya bar Katsina ya dawo wurinka. Dan dambe yana Kano, ka kira shi ka ce ai ya bar Kano ya bar, baka san yadda suka yi da ƙungiyar Kano ba, baka san yadda ya yi da ƙungiyar Nasarawa ba, baka san yadda ya yi da ƙungiyar Katsina ba, ƙungiyar Abuja ba. Saboda haka za mu zanna za mu gyara wannan barakan. Duk inda dan dambe yake ra'ayin zama a ƙyale shi ya zanna wurin.
Ɓamɓarewa, akwai abin da yake ciwa 'yan kallo tuwo a ƙwarya. Kuma a waccan tattaunawa da muka yi da kai ka ɗan tsakuro wannan batu. Wasu suna ganin kamar yanzu an cinwa an samu inda aka yi wa tufka hanci, shine haɗin kan ƙungiyoyi. Wasu wani ana ganin da kamar kan kuɗin ya yi barkale, wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya yi kudu, wani ya yi arewa.
To
Kuma wani ana hangen shine sanadiyya na lalacewar wasan dambe. Yanzu kuma an ga kamar kun ɗauko hanya na ƙara haɗa kai.
To dama tun asali abin da ya raba kai ɗin kenan shine cin amana. Shine ni in ɗauko ɗan dambe na bashi naira 100,000 ko 150,000, kawai ka tura mai kuɗin mota ka ce ya bar inda nake ya tafi wurinka.
Haka ne.
Dole in na ji abin zai min zahi a rayuwata. Amma in Allah yadda kuma mun gyara wannan lamura duka za mu gyara. Sannan kuma su shugabannin nan su tara mu mitin. Kowa a ji mai jawabin bakin shi.
Kowa a bashi haƙƙinsa.
Eh, kuma wannan mitin ɗin da za mu yi akwai lauyoyi, akwai manya-manyan masu ilimi, akwai daraktoci, akwai ambassador wanda muka gayyata daga ƙasar waje, daga Najeriya, Niger, Chad, duk Afirka nan mun gayyaci manya-manyan masu ilimi wanda za su zo su ba mu gudumawa a wannan abin wanda za mu fahimtar da junanmu. Saboda menene? Ci gaba ba ta zuwa dole sai an yi haƙuri da juna. Ci gaba ba ta zuwa dole sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, in ma sha Allahu, in ma sha Allahu za mu dawo da martaban dambe a Najeriya.
Ɓamɓarewa, kafin ka kai ga wannan gaci, wai menene ma ya ja hankalinku ne bayan kun ɗau dogon lokaci ba kwa wannan wasa, yanzu kuka dawo da shi? Menene ya ɗauki hankalinku, ko kuma akwai wani abu da kuka hango ne?
Ai mun gane za mu mutu.
Mutuwa kamar ya?
Wallahi mutuwa za mu yi. Tunda halaka ce. Zumunci shine ci gaban. Ko ba ka ba ne ba? Yanzu ni ne zan bar gidan dambe na in kama hanya in tafi Kano. Zan yi kwana ɗaya tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi. Kaga in bana nan dole gidan dambe ya rage.
Haka ne.
To na je na dawo a matsayina wanda na raini yara sama da shekara 27. Na je na dawo an ce to abin da zan samu kwata-kwata bai wuce amma an bani naira 100,000 ko 50,000 ba. Kuma nan fa na ɓata abin da na ɓata a nan sai na zo na ɓata sama da na 500,000 ko miliyan 1. To gaya min me riban yin wannan sa, me riban abin? Me riban? Kai a matsayinka na ɗan jarida menene riban? Riban mu shine mu haɗu gida ɗaya. Idan miliyan 2 ne mutum ya samu, in miliyan 3 ya samu, zai kashe problem ɗin shi.
Da wasu suna ganin da farko an fara gaya muku irin wannan gaskiya, sai kuka sa kafa kuka take, kuke ganin kamar ba gaskiya ake gaya muku. Yanzu kun hango wannan maganganun da ake gaya muku a da, yanzu shine ya iso gare ku?
Yi mun hango. Dama ai Hausawa sun ce ba a ce ma yaro ya da garma sai ya ji wuya zai yadda. Ko ba gane ba?
Eh.
Idan babanka ya ce a kai wannan yaron yana aiki a gona sosai, to ai ya ji wahala. Ai mu yanzu ba mu tare da su ko kuma ba mu tare da dambe su, muna tare da su 100%. To amma akwai gyararraki. Sannan kuma duk jihar da za a je ya kamata a yi mitin da mu.
Gyararrakin idan ba a gyara ba, fuciya za ku yi ko kuma dai?
Ba maganar ficewa ba ne.
To.
Akwai abubuwan da ya kamata a yi. Duk inda za a yi wannan damben ya kamata a kira kungiyoyi duka a yi mitin da su. Menene yadda za a yi mu ci gaba? Mu cire interest. Yaya za a yi wasan nan ya ci gaba? Ko ba gaskiya ba ne ba? To akwai gurare da yawa da ake zuwa ba a mitin ma da mu. Ba za mu san me ake yi ba sai dai mu ga ana yin abubuwan. A yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Yanzu kamar abin da ya faru a wannan wurin. Wannan Abuja da ka gani, Abuja ta kowa ne. Duk wanda ya zo a Najeriya yana da hakki a Abuja. Sai an ce makaɗana ba za su yi waƙa a cikin stadium ɗin nan ba saboda mu daga Nasarawa muka fito. Hakkin nan na gidan Ali Zuma ne, makaɗan shi za su yi wasa. To abin da ya kamata su yi, tunda ni an kashe gidan dambe na an ce ba zan yi dambe ba. An kashe gidan Ali Zuma an ce ba zai yi dambe ba. To a ce to makaɗan Ali Zuma za su yi waƙa na minti 30. Ni ma makaɗana za su yi waƙa na minti 30. To amma ba a yi haka ba. Saboda son ra'ayi na waɗanda muke tare da su, wanda su ne muke tare da su muke gadara da su. Su kwaca-kwacan suka je suka ba da shawara suka same suka birkita musu hankali Kar makaɗana su yi waƙa a wannan wurin saboda su ba su yadda ba, saboda damben nan ai Abuja aka zo. To Abuja na mutum ɗaya ne? Nasarawa ba ta da haƙƙi a Abuja? Aka ce makaɗana kar su yi waƙa a wurin, sai dai su yi a waje.
Haka ne.
An mai da mu bayi ko ba mai da mu bayi ba?
Haka ne.
Eh?
Ɓamɓarewa misali.
Saurara ka jiya, an mai da mu bayi ko ba mai da mu bayi ba?
Eh.
Amma a haka na ba su haƙuri kuma suka yarda da hakurin da na ba su. To amma akwai gyararraki. Mu wannan harkar muna yi saboda Aminu Goje ne. Muna ganin kuma mutuncin shi. To amma Aminu Goje ya kamata mu zanna da Aminu Goje, ɗan Liti, ƙungiyar Katsina, Shaibu Soja da shi Ali Zuma da ni, mu zanna duk lokacin da za a je damben Warriors ko a je damben wani gari. Mu zanna mu menene ci gaban wasan nan, ga inda aka samu matsala, ga inda aka samu matsala, ga inda aka samu gyara, sai a gyara. Amma kullum kanana magana, kullum kanana magana, wanda kuma wannan harkar da muke yi akwai ranar da za mu bar ta gaba ɗayan mu.
Wannan dambe da kuka dawo da shi na interstate za mu ce, ko kuma mu ce na sada zumunta da Hausa?
Interstate.
Eh, za mu ce na sada zumunta da Hausa kenan.
Damben Arewa ne, Arewa Link.
Damben Arewa, Arewa Link. Yanzu an canja masa suna zama Arewa Link kenan.
Arewa Link.
To ɓamɓarewa, akwai batu akan wannan dambe. Jihohi ne kuka sa a wannan dambe?
Jiha shida ne.
Jiha shida.
Eh, amma ba mu ta mutum dole yayi ba. Akwai takarda da za a kawo a rubuta, in kai ra'ayi, in ba za ka yi ba kar ka sa hannu. Yanzu dai jiha shida ne zuwa bakwai. Kuma muna neman karin jihohi saboda yanzu kaga Plateau sun kira ni, ƙungiyar Plateau ya kira ni, na Bauchi ya kira, Birnin Kebbi ya kira, sannan wurare da yawa sun kira, kamar a Nejan ma Makwa su ma sun kira. So saboda haka A'a, dama can ai mu dama ai can dama muna yi.
Kamar za ku mamaye ƙasar kenan.
Saboda haka ai Arewa Link aka ce. Duk arewa ne wannan. Arewa Link ne. Saboda haka mu duk wanda ya zo za mu yi da shi.
Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe, duk da lokaci na hararan mu, na san masu kallo za su so su ɗan ji wani ɗan tambihi a cikin minti ɗaya game da wannan dambe da aka tunkara, wanda za mu iya cewa an shigo kakar damben a wannan lokaci. Wannan dambe ka ce za a fara a jihar Katsina, kuma ya salon damben yake?
Salon damben kenan, kowa zai je da 'yan damba guda shida shida.
Kowane gari, kowane.
Kowace jiha za ta je da 'yan damba guda shida shida. Kuma wannan damben
Kwana nawa za a duk jihar da aka je?
Duk jihar da aka je kwana 3 za a yi zuwa 4. Tun ranar Alhamis za a tafi. Juma'a, Asabar, Lahadi mu buga final mu dawo. Sannan akwai jiha da za mu ware inda za a zo a buga final. Wanda jihar da ta yi na ɗaya tana da naira miliyan 1. Jihar da ta yi na biyu tana da naira 500,000. Jihar da ta yi na uku tana da naira 250,000. Eh.
To masu kallo, kamar yadda kuke bibiyar mu a wannan shiri namu, haka za ku bibiye mu a lokacin da aka fara fafata wannan dambe na Arewa Link. In aka ce Arewa, to ɗan Arewa fa dole kai kishi. In aka ce Arewa, ɗan Arewa fa dole kai kishi. Don haka kamar yadda shi ya faɗa, za a dawo da martabar wannan wasa na dambe kamar yadda ku masu kallo kuke ƙorafi cewa an sauka daga turba na wannan dambe. To yanzu za a da muku da turbar damben da kuke so. Don haka masu kallo ku bibiye mu, kuma kamar yadda muka gaya muku akwai dambe za a fafata a wannan ladi a wannan gidan dambe ne da su ɓamɓarewa. Dambe mai ƙayatarwa da burgewa na naira 700,000 tsakanin damben farko tsakanin sarkin dambe, tsohon sarkin dambe, duk da cewa ce tsohon sarkin dambe, tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo da Sakwara Shagon Habu, dambe na naira 200,000. Sai dambe tsakanin Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda, yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus, da Bahagon Alikawoje Kafu Gwani daga ɓangaren Gurmaɗa.
Kuma dukan suna nan.
Duka kuma suna nan a jihar Nasarawa. Sai dambe tsakanin Dogon Messi daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha, wato kamar yadda Labaran ɗan Kwamba yake cewa mai gawar hannu daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai kaddara Autan ɗan Bunza Yaro mai lokaci mai wayo daga ɓangaren Jamus da mai kacau kacau na kudu ake cewa ko?
mai lokaci. Na Kefi.
Mai kacau kacau na Kefi daga ɓangaren kudu, shi ma dan ba ne naira 100,000. Masu kallo, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bar ku, kamar yadda kuka gani kuke bin mu a wannan shiri. Ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Jama'a, ku yi tururuwa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi zuwa kallon wannan dambe. Kar ka bari a baka labari, ka zo da wuri. Don Allah 'yan kallo a ringa zuwa da wuri.
Mu ringa fara wannan wasa da wuri don mu tashi da wuri.
Sannan ga rumfa, baka yi musu bayanin rumfa ba.
Akwai rumfa kuma Ba ruwa ba komai in masha Allah.
Ruwa ba zai jika ka ba. Ba kuma rana ko?
Ba rana in masha Allah.